Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd.
Ƙara lafiya.
To kamar inda na sha faɗa, wannan kaset mai awa 500 haƙƙin annabi ne sai sauke shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ana yi ne don godiya ga Allah. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce wa amma bi ni'mat rabbika fadis. Ya annabi Muhammad, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je Isra'i, ya je Mi'iraji, ya dawo, wannan aya ta sauka a hanya zuwa gidansa. Allah ya ce baya jin nauyin girmama ka da faɗar girmanka, kai ma faɗi. An gane.
Na'am Shehu.
Sannan Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa.
Inna azabi la shadid.
Haka Allah ya ce.
Ƙara lafiya.
To kaga duk godiya muke wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana arziki ba fiye da ya ɗauko annabi Muhammadu ya ba mu.
Sallallahu alaihi
In Allah ya ma kyauta godiya ake masa. To mu godiya muke wa Allah.
Alhamdulillah.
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 To kamar inda aka faɗa wannan haske, kamar inda aka sani ya toyo gashi an haife shi ya dunkule ya zama shi, an gane ai. Saboda haka yanzu gashi ya togon Halimatu Sa'diya, duk mun ji abin da ya faru a hanyar renan da zuwa renan, an gane, da garin da ta shiga da inda garin i canja gaba ɗaya, da irin ni'ima da rahama ta Allah wacce ta sauka a garin. To kuma yanzu gashi annabi alaihi salatu wassalam, Halimatu Sadiya, an gane, tana da yarinya ana ce mata Shema'u. An gane. To annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in faɗa in jaddada, Halima ta ga abu bakwai tare da annabi. Ta ce tun da ya zo guna ban taɓa ganin tsiraicinsa ba.
Allahu akbar.
Kuma ta ce ba na wanke ma kaya don su dauɗa, ba sa dauɗa kayansa.
Manzon Allah.
Ta ce kuma sannan bai taɓa gyatsa ba, baya hamma, baya tumbuɗi. Kuma shan mama na in yi sha da safe ƙarfe 10 ba zai sha ba sai ƙarfe 4 dare, haƙƙi huce baya shan mama. Ban taɓa jin kuka irin na jirajirai ba. Ban koya masa zama ba na gan shi a zaune. Ban koya masa tafiya ba ike tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana girma duk kwana ɗaya girman yaro ɗan sati yake.
Dan gatan Allah.
An gane. Idan ya wata ɗaya annabi, an gane, wato daidai ike da ɗan shekara ɗaya.
Sallallahu alaihi
Haka izo cikin al'anwarul misbasul fil afkar.
wasallam.
Abin da yasa nake faɗa dan a duba wajen. In ya shekara ɗaya daidai ike da ɗan shekara 12. Kuma na faɗa a baya, an haifi annabi da ilimi da wayo da hankalinsa, wanda kowa a duniya ake koya, shi da shi ya zo. Ka ko ai magana ta ƙare, wanda ya zo da wayannan ai kaga magana ta ƙare. To a sai da Halimatu Sadiya kamar inda aka faɗa, Allah ya mata baiwa, Allah ya mata albarka, ta ɗauki mai arziki, ta ɗauki mai albarka, ta ɗauki mai daraja, ta ɗauki amintacce, ta ɗauki mai haske, an gane, ta ɗauki mai ni'ima, ta ɗauki maɗaukaki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa gashi ana faɗarta, ba dan shi ba an santa ba za a san Halimatu Sadiya ba, amma gashi yanzu an santa, kuma ta zama ɗaya daga cikin iyayen annabi da muka lissafa guda takwas.
Gaske. Na.
Iyayen manzon Allah su takwas duk na gaya muku sunansa, duk sun shayar da su mamansu, an gane ai. Kuma iyayen nan guda takwas kowace ta sha da manzon Allah mama, wata kwana ɗaya, wata kwana ɗaya da yini ɗaya, wata kwana biyu, mai tsawo kwana uku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma matan nan kaf inda ta faɗa haka suka faɗa. Da safe ike shan mama ƙarfe 10 sai ƙarfe 4 shikenan an rufe sai gobe. To kaji kako ai daban ike shi, an gane.
Gaske.
To Halimatu Sadiya ana nan ana nan tana da yara, kuma talaka ce, miskiniya ce fitik. Amma sai ga shi Halimatu Sadiya Allah ya mata wata irin baiwa, hatta kai a baiwar da Allah ya mata ma, an gane, wato tana ba da bashi. Duk bashin da za a nema a ƙabal Bani Sa'ad sai a ce a je gun Halimatu Sadiya, sai a je gun ta, ita ce ba da bashi. In ta ba da bashin, wannan ta bai bashin idan ya zo zai biya kuɗin ba su cika ba, in annabi haka ya kallas sai ce Ki bayi sabon bashi kuma da ki ban masa.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yake gunki ba zai taɓa ƙare miki ba.
Mm.
Alayhi salatu wassalam. To kaga wannan ai daban Allah ya kirɓanci a cikin khususiya ta Annabi alayhi salatu wassalam. To nan sai ce ta ga ya ga ta tura kiwo an je an dawo. An kuma zuwa an dawo. Sai ce ina so ni ma za ni kiwon nan. Ta ce a'a, kai ba za ka je kiwo ba. Me za ka yi da kiwo?
Na'am.
Ai albarkar ka ce ma ta sa ake zuwa wannan kiwon lafiya a da lafiya.
Na'am.
Alhamdulillah.
An gane ai.
Mm.
Sai ce ai ban da aboki. Ta ce a dama baka da aboki kai.
Sallallahu alaihi.
Shi yana so ya ga wannan abokinsa ne ana tare.
Na'am.
To shi kuma ba a abota da Annabi irin abota ta samari.
Na'am.
Ba a yi.
Na'am shi.
Na taɓa gaya muku akwai Utubatu ɗan Rabi'a.
Mm. Bari.
Zuwa yi gaban Annabi zai ma haka.
Subhanallah.
Haka in nan da zai taba da Annabi sai Allah ya ce da Jibril gashi nan.
Mm.
Da isa munan izunguran masa.
La ilaha illallah.
Sai gashi ya ɗaya ɗaya baje Allah gafarta mala.
Ƙara lafiya. Na'am shi.
Su biyu duk sun wa Annabi irin wannan. Shi ba a yi maganganci. Ya za ka taba da Annabi sa'anka ne?
Na'am shi.
Ko dan ka gan shi?
Ƙara lafiya.
Dan ka gan shi ɗan garin ku ne. An gane ai.
Na'am shi.
To yasa shi Annabi daban Allah ya halicce shi. Da ya matsa ya matsa sai Abu Kabsha mijinta sai ce kin ga ba shi ‘yan akuyoyi su je kiwon.
Mm.
Yara su 35 an gane na unguwa unguwa suka zo aka taru ga ƙofar gidan Halimatu Sadiya za a tafi kiwo. Sai ta ce to ku ga ɗana nan.
Na'am.
Kun ga ba a yi wasa. Sannan kuma kar ku tafi ku bar shi a can.
Mm.
Bayan haka kar wani a cikinku ya sake iman wani abu wannan zai zo ice da ni amma kaza.
Gaskiya.
Duk wanda ya ma wannan, wanne ya ma wannan din zai samu matsala.
Na'am shi.
Suka ce to ai ma ba za mu yi ma wasa ba. Saboda haka ta haɗa su gaba ɗaya sai ta ba ‘yan akuyoyi guda biyar.
Na'am.
Sai ce ai sun yi kaɗan.
A'a.
Ta ce ai kai haƙuri ka je da wa'annan. Ya ce a sun yi kaɗan. Ta ba shi 10 ya ce ƙaro.
Allah ƙara lafiya.
Sai ta ba shi 15.
Alhamdulillah.
An gane ai.
Na'am shi.
Ta ba shi akuya guda biyar. Ɗan akuya guda biyar. Tunkiya guda biyar. Nawa kenan?
15.
15.
Na'am shi.
Ta zo ta taka musu aka fita da Annabi kiwo. Aka tafi kiwo da aka je aka shiga dajin kiwon. Ana cikin wannan kiwo kowa yana kowa yana, Annabi sai je buɗe ya tsaya haka.
Sallallahu
Dabbobinsa bishiyar da ya je jikinta ya tsaya. Sai ta tsage ta rinka assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah.
Sallallahu alaihi
Assalatu wassalamu alayka ya safotillah.
Sallallahu alaihi.
Assalatu wassalamu alayka ya kiratullah.
Sallallahu alaihi.
Alaihi salatu wassalam. Sai ganye ya rinka fadowa. Sai wannan dabbobin nasa suka rinka tsinta suna ci. Su kuma yaran suna can suna kiwo suka ce ah, ga ɗan gidan Halimatu can shi baya zuwa kiwon, mu mun shiga cikin daji, ka zo nan kai ma. Sai ce ku zo nan ga abinci.
Shi kenan Annabi Muhammadu.
Bishiyar da ba a cin ganyenta sai ta zama za a ci.
La ilaha illallah.
Suna zuwa sai ta zubo da ganye adadin dabbobin gun gaba ɗaya.
Allahu.
Kowace dabba sai ta ci ɗaya sai ta koma buɗe ta huta.
La ilaha illallah.
Ka ji fayin da ƙadarin Annabi Muhammad yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. To kaga yanzu wannan Allah ma wannan baiwa, Allah ba shi wannan daraja, ai dole mu riƙe shi.
Mm. Gaske.
Ba mu riƙa ma ba da ba sai ga Annabi.
Sallallahu alaihi.
Alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa yaran nan sun cika an taru sai ga wani laithun wani zaki ƙato tafkeke daga dajin ya danno ina gurnani haba da yaran nan ba suka gani dabbobin suka gani aka bazama wata ta nan wani ya nan dabbobin suka bazama kowa ya kama gabansa ya gangaro kwarin nan ɗin ƙirjinsa ya tashi irin kamar kare ya tada jelarsa haka zakin ya irin buzurar zakin nan ya danno a guje yara wani kan dutse wani kan bishiya kai kai dan gidan Halima ka gudu dan gidan Abu Kabsha zai kama ka.
La ilaha illallah. Na'am shi. Mm. Manzon Allah.
Sai Annabi tar zaki ga zakin Allah ga zakin daji.
Asalillah.
Eh to ya za a yi ga laithun ga asadun.
Manzon Allah.
Ka san ko yaya Annabi itin kare suka yi gaba da gaba da shi zakin ya daka tsalle yau kan Annabi, Annabi kawai sai ya daka murmushi.
Ya Rasulullah. Ya Rasulullahi.
Kenan.
Ashe gaisuwa ya kawo.
Manzon Allah.
Sai ya faɗi ya riƙe ƙafar takalmin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ya miƙe ya shiga cikin mayafin Annabi wa baza baza zambahu ya rinka jijjiga jelarsa tamkar kare da mishi.
Mm. Mana. Gaskiya.
Sai Annabi ɗau hannunsa ya kama leɓen zakin ya jawo shi gabansa haka.
Mm.
Wayancan yaran na kan dutse da kan bishiyoyi a'a suna ta'ajiban suna mamakai suna mamaki cewar a'a Ya abin da ake gudu kuma gashi ya ɗau hannunsa ma ya sa a bakinsa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai kamar yana magana shi da shi. Da ya gama sai annabi ya ce masa, me ya kaka na ice ƙanshin annabtaka ne ijawo ni.
Sai. Sallallahu alaihi wasallam.
Dama an sanar da mu kai sunanka Mahi,
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
mai share kafirci.
sallallahu alaihi wasallam.
To kuma sai ƙanshin annabtar kai janyo na zo in daɗe mu baya a bayan ta da.
Ta gaske.
Sai ce gaskiya ne. To me zaka ce da ni?
Ya
Zakin ya ɗaga ƙafa haka.
La ilaha
Sai ce assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya safwatillah.
Sallallahu alaihi
Assalatu wassalamu alayka ya nabi rahmati. Ya gaya ma kalma guda bakwai.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi.
Sai ya ajiye kafarsa ta gaba a gaban annabi. Sai annabi ce kaga ka kori abokaina, ka kori dabbobinmu, kai nan ka gangara kakka da dajin nan.
La ilaha. Na'am.
Yace ne alƙawarin ba zan taɓa kowa ba ko ba zan da dajin ba.
Na'am.
Ya kaɗa kai ya tafi. Yaran nan gaba ɗaya suka dawo. Ya muka kuna magana? Ya ce eh,
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
gaisuwa ya zo yi alayhi salatu wassalam.
Annabi Muhammad. Barku Shehu.
Shi zakin abin da ya kashi gaisuwa. An gane wannan yara abu ya ƙare, ashe sabon abu zai zo.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sun to da yaran nan sai suka ga wasu tsuntsaye manya-manya daga sama falau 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 suna dukan kirjinsu, suka yi zarya kar a ƙasa, suka canja kamar sai su koma Laraba su su huɗu.
La ilaha. Gaske. Ya Rasulallah.
Suka togun yaran nan. To yaro ya ga abu a sama ya ina tsuntsu ya zama ƙasa ya zare ya zama mutum, ai kaga dole ya gudu. Suka gudu, annabi yana tsaye ba inda ya je.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe Jibrilu ne da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu suna zuwa.
Gaske. Allah ya saka da alkhairi.
Sai Jibrilu sai ya riƙe annabi, aka hau da shi kan kamfa irin dutsen nan shimfiɗaɗɗe.
Na'am. Na'am.
Ya ɗora annabi akai, sai ce Mika'ilu, eh, ina shimfiɗan nan? Sai ce ga ta. Ce kawo. Sai ga shimfiɗa ta azurfa. Allah ne ibada shimfiɗar.
Na'am.
Ya ce a zuwa ɗora annabi alaihi salatu wassalam a kanta. Aka ɗora annabi ya zauna.
Na'am.
Ka Israfilu ce ina ruwan nan? Ya ce gashi nan. Sai ya ɗauko tasa a fuka-fukansa, ruwa yana ƙyalli ina sheƙi.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Azra'ilu ina wuƙa? Ya ce ga hanjara. Ya ɗauko wuƙa, ita ce hanjara mai kaifi, sai ya bashi.
La ilaha Na'am. Gaske. Allah ya kara maka annabi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai haka
La ilaha illallah.
ya rufe idansa, ba zai gama me za a yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Saboda haka Jibrilu sai ya riƙe annabi sai ya kwantar da shi.
La ilaha.
Yaran nan suka hau kan dutse da bishiyoyi suka yi haka suna kallon annabi a kwance, ga tasa da ruwa ga wuƙa.
Na'am.
Sai Jibril sata daga nan labbati ijanyo ta ƙyararrararararara sai ta zo surrati cibiya, sai ya buɗe cikin saka, sai ya ɗebo am'a'ahu,
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi.
Na'am.
am'a'ahu, hanjayensa, hanji kenan.
La ilaha illallah. Na'am.
Eh, ya ɗebo su gaba ɗaya sai zuba su akan wannan shimfiɗa ta azurfa wacce Allahu ya bayar.
La ilaha illallah.
Sai ya ɗauko zuciyar annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Na'am.
sai ya tsaga, sai ya ɗau ruwan nan sai ya wanke ya fitar da komai. Sai ga mala'iku guda 70
An fara.
La ilaha illallah.
sun kawo wata gidauniya.
Ha.
Jibrilu, Allah ce a gaya maka in ya miƙe ka ce Allah yana gaida shi, wannan kuma sunansa ne, ya ce a sa a zuciyar ya zama ba komai a cikinta sai Allahu.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ita ce la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ce ita za a ɗura a ciki a ɗinke.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Aka ɗura la ilaha illallah, Allah ne ba da gidauniyar da sunan a ciki.
La ilaha illallah.
Aka zuba, sannan aka ɗinke zuciyar, sannan aka mayar, sannan annabi ya zauna.
La ilaha illallah. Ya Rasulullah.
Da ya zauna sai Jibril ce to Allahn da ya ƙirƙiro ka ya sama da ƙasa ya ce a gaida kai.
Na'am.
Gaske.
Mun gode.
An gane?
Allah.
Sai annabi ce ina amsawa kan ku gayan na ji.
Na'am.
La.
An gane ai, ai shi annabi ya fi kowa ji a duniya.
Allah Muhammadu.
An gane ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu sai ce zinhu, zinhu, ku auna shi ya nauyinsa yake, shine zinhu.
Gaske. Na'am. La ilaha illallah. Za a fara.
An gane ai. Sai aka ce to ya za a yi?
La ilaha illallah.
Mika'il ce eh Jibril ya kake ganin za a yi awan?
Na'am.
Sai haka sai ya ɗauko mizani sai aje akan dutsen, sai ya ce a ɗauko a al'ummarsa mutum mai nauyi 10 a ɗora shi a gashi da al'ummar wa zai fi nauyi.
La ilaha. Na'am. Ne mutum.
Aka ɗauka annabi aka ɗora A guda ɗaya ka ɗauko dutse mai nauyin al'umma annabi 10 aka ɗora, sai zama kamar babu da akwai.
La ilaha illallah. Babu da akwai.
Wato rinjayen da annabi ya mana mu 10 kamar babu da, sai aka ce to a sa 100.
Ba mutum ba ka.
An gane? Aka ɗauki 100 aka sa aka ɗora annabi, ya nuna kamar babu da akwai.
Babu da akwai.
Sai aka ce a sa mutum 1000.
Babu da akwai.
Aka sa mutum 1000 kamar babu da akwai.
Babu da akwai.
100,000 kamar babu da akwai.
Babu da akwai.
1 miliyan babu da akwai.
Babu da akwai.
Sai ga kira daga jihar Allah.
Allah ta'ala.
Allah ce Jibrilu, na rantse da zatina, da za ku naɗe duniya gaba ɗaya, ku sa ta a tafi ɗaya, ku ɗauko sama ta ta ɗaya, ku ɗora a kai, sama ta ta biyu, ku ɗora a kai, sama ta ta uku, ku ɗora a kai, sama ta ta huɗu, ku ɗora a kai, sama ta ta biyar, ku ɗora a kai, sama ta ta shida, ku ɗora a kai, sama ta ta bakwai, ku ɗora a kai, ku ɗau mustawan, ku ɗora a kai, Sidratul muntaha, ku ɗora a kai, jannatul ma'awa, ku ɗora a kai, alkursiyu, ku ɗora a kai, lauhu da kalamu, ku ɗora a kai, ku ɗau rana, wata, taurari, ku ɗora su a kai, ku ɗau al'arshi na, ku ɗora a kai.
Na'am. Na'am. Gaske. Sai masata. Na'am. Manzon Allah. Ƙara lafiya. Allah ji ganya. Amin. La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya. Muhammadu. La ilaha illallah.
Na rantse da zati na sai ya nuna abin da ya nuna a farko kamar babu da akwai.
Ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Allah ce ban yi mai kima kamar habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan halitta ta taru kaf, shi kadai na fi son sa a kansu, na fi ganin girmansa a kansu, na fi yarda da su akan, na fi yarda da shi a kansu, domin shi kadai ne in yi ce kaza an gama.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. An gama.
An gane ai.
Sallallahu.
To me wannan matsayin za a kamo shi?
Manzon Allah. Ina.
Ne mutum.
Shi yasa ka ji na ce duk wanda yake son dacewa ya riƙe annabi.
Sallallahu
Idan annabi ya sille ma komai ya sille maka.
Komai ya Babu wallahi.
To me ya rage ma kuma? Asara ta same ka, bala'i ya same ka, musiba ta same ka, lalacewa ta same ka, shiga uku ta same ka, nadama ta same ka.
Babu. Gaske. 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 Gaske.
In dai baka da annabi, to tanadi wa'ancan abubuwan.
Na'am.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
To ai kaga in baka da annabi baka da Allah.
Gaskiya ne wallahi.
To baka da Allah ai magana ta lalace.
Ta ƙare wallahi.
Allah na annabi ne, annabi na Allah ne.
Kai. Mun gode.
To haka ne ai, kaga tafiya haka take ai.
Ya Rasulullah.
Shi yasa duk abin da Allah zai bana manta ina jaddadawa.
Na'am. Ka faɗa ka ƙara.
Duk abin da Allah zai in ba annabi to ba Allah a ciki.
Gaskiya ne sai ma kuwa.
Kuma na faɗa saboda bayan Allah su daɗa gane girman ibada. Duk ibadar da za a yi Allah ko mala'ika na zai Allah ibada in ba annabi shi Allah bai karɓi wannan ibada ba.
Gaskiya ne ya.
Bare mu a nan me muke sallah ba muke?
Gaskiya ne.
Ƙara lafiya.
La ƙara lafiya.
Ba ita bace?
Na ce wallahi.
Wace sallah za ka yi ba annabi?
Babu wallahi.
Duk tsarkin imaninka, ai dama na faɗa, na ce annabi ne imani, annabi ne musulunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda shi Allah bai da imani.
Allah ƙara lafiya.
Lafiya.
Ai ka san a bakina za ka ji wannan karatun.
Gaskiya ne.
Eh, ka gane ko? Na ce Allah bai da imani. Eh, to da wa zai imani?
Na gaskiya ne. Wallahi babu wallahi.
Ne mutum.
Wallahi ka faɗa ka ƙara.
Ka san ita shi karatu in aka yi ba sai an dan buɗa ma shi za ka gane shi.
Gaskiya ne. Na
Amma sai ice ku yi imani da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A imanin aka sa annabi, a musuluncin aka sa shi, a sallar aka sa shi, kuma ya tsara ma sallar.
Na'am ya Rasulullah. Na'am ya Rasulullah.
Har nake faɗa nake cewa duk sallah in ka duba ta kaf, annabi ne darakta ɗinta.
Na'am ya Rasulullah.
In Allah ya ce wa aqimu salata sai a ce to ya za a yi, sai ce ku je gun annabi ya fashin bakin yanda za a yi ta.
Gaskiya ne.
Shi yasa nace duk Qur'ani ba wata aya ko wata sura ko wani thumani ko wani juz'i tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahul azim inda Allah ya ce ai sallah raka'a ɗaya, duk Qur'ani babu.
Wallahi babu gaskiya ne.
Ko raka'a a ce dai Allah ya ce ku sallah raka'a biyu ta asuba, ya tsara ta yanda ake nan, duk Qur'ani ba wannan.
Na'am.
Ka faɗa.
An gane?
Ƙara shi.
Na ce sai jone jone kuma na jona.
A bakin ka muka.
Sai na zo babun sallar zaka ji ma yanda aka.
Mun gode Shehu.
La ilaha illallah.
To ita kanta sallar tana nuni ga annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan babu wannan annabin a sallar na rantse da Allah ba za ta yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma bawan Allah ne. Mu ba ma cewa annabi Allah ne ko ɗan Allah ne.
Manzon Allah.
A'a, bawan Allah ne, amma shi ne abokin tafiya Allah.
Gaskiya ne. Na shi. La ilaha illallah gaskiya ne.
In ba shi ba tafiyar, in ka janye to komai ya lalace.
Gaskiya ne. Komai ya lalace.
An gane ai.
Na shi.
Shi sa duk wani abu da za a ji an faɗa kaɗan ne.
Gaskiya ne.
Sai ran alkiyama.
Sallallahu alaihi
Ai a nan za a san annabi annabi ne.
Gaskiya ne.
Yanzu ba jinsa ake ba, yanzu ba ɗan gutsiran abu ake faɗa cikin cokali nasa.
Gaske. Na.
Wallahi duk wannan abun da ake faɗa cikin cokali ne.
Gaskiya ne.
Sai an je ranar ƙarshen, ranar da ake ganin kowa yana gani ya je da aiki, sai ake zo ba shi ake buƙata ba.
Mm. La ilaha illallah. Allah ƙara maka annabi.
Annabin shi ake buƙata.
Gaskiya ne.
In ba ka da annabin duk wani tsarki ba mu maimaita muku.
Allah ƙara lafiya.
Ka gane ko?
Mun gode.
Dan wasu haka ake nuna musu.
Na'am.
Je ku yi sallah, Ku sayi gida ku bayar, ku gina masallaci, wallahi ka ke nuna musu.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Ku gina masallaci, ku makaranta, shikenan wannan ya ishe ku.
Na'am Shehu.
Wallahi.
To ƙarya ne.
Gaskiya.
Ya musu Shehu.
Idan ka gina makarantar, ka gina masallacin,
Na'am. Na'am.
Na'am Shehu.
ka yi bahol bahol, ka yi sa fitilu solan nan ta zamani duk ka sassa ta.
Na'am. Ka faɗa ka ƙara.
An gane ko?
Na'am Shehu.
Ka ba da gidajen.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ka taimaki marayun, ka ci da mata marasa miji, kai haƙƙin maƙotaka, kai haƙƙin iyayen,
Na'am.
Tara.
ka bi zumuncin duk ka gama su, ka ɗau komai ka bayar, sai ka je gun Allah baka da Annabi Muhammadu.
10. 11. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan aikin naka, na rantsi Allah da babu da shi duk ɗaya ne, da shi da babu duk ɗaya ne.
Na'am. Ƙara Allah ya ƙara alkhairi.
An gane?
Na'am Shehu.
Kuma duk irin ɓarnar da za ka yi wa Allah zai ƙyale ka, amma kar ka taɓa ma annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka taɓa wannan annabin, to duk wani aiki da ka san kai wa Allah kuma sai ya bincike ka, ko ba zai karɓi aikin ba.
Sallallahu. La ilaha La ilaha illallah.
An gane ai?
Na'am Shehu.
To shi yasa ka ji na ce maka shi annabi shi ake riƙewa a daci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yanzu gashi irin abin da mala'iku suka yi, mun ji karatuttukan baya.
Na'am ya Rasulullah.
Na'am.
Ka duba abin da mala'ikun suka auna, amma Allah ya tattaro kaf malakutansa, ya ce da za a ɗora su gaba ɗaya sai annabi mizanin sai ya nuna babu da akwai, dan bai irinsa ba,
La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Gaske.
ko ba zai irinsa ba a fadarsa.
Har abada.
Zan Allah.
An gane?
Na'am.
Allah ne fa na faɗa, kalli kishi na Allah, baya so ka faɗe ka faɗo ni, amma sai ce in ba annabi ba tafiyan ma.
Na'am. Gaskiya ne. Mun gani.
Magana ta ƙare.
Ta ƙare.
Yaran can da suka je kiwo, Halimatu Sadiya dabbobi nawa ta bai annabi?
15.
15.
Na'am.
Na'am.
An gane?
Na'am.
15 ta bashi.
15.
To a 15 ɗin nan ka san nawa suka zama?
Na'am.
45
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
a kiwo ɗaya.
La ilaha illallah.
Nabi Muhammadu.
Ban taɓa ganin ɗan akuya ya ciki ya haihu ba
La ilaha illallah.
sai a kiwon annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lalazi yan akuya ma haihuwa suka rinka yi, kuma suka zo gaba ɗaya, iri ɗaya, girma ɗaya, ba wanne ya fi wani bula bula.
La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah. Gaskiya ƙara maka annabi.
Lafiya.
Halimatu Sadiya yaran can da suka ga an kama annabi an hau da shi dutse, suka bazama a guje.
Na'am. Ya Rasulullah.
Ya Abu Kabsha, ya Halimatu, ɗanki wasu mutane sun yanka shi ya mutu, tatta da hankali.
La ilaha illallah.
Wallahi ta to kafarta ba takalmi, kanta ba ɗan kwali ba mayafi, daga ita sai siket, babu riga a jikinta.
Na'am. Na'am.
Shi Abu Kabsha bai tsaya sa takalmi ba, shi ma a guje.
Na'am.
Mutanen gari fa aka to ɗan gidan Halimatu Sadiya mai albarkan nan, wanda zuwansa garin nan rahama ta sauka, wasu zo sun kashe shi.
La ilaha
Sarki ce a ɗauko makamai, duk wanda aka gani a dajin a kashe shi.
Allah ya ƙara maka annabi Shehu.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
Sarki ma ya tumbatsa, ka san shi so ya ƙwace annabi ta hana shi.
Gaskiya ne.
Ta ce dai ka zo nan ka ɗebi albarka.
Gaskiya ne.
Ka ji dalili.
Na'am.
Aka cika aka tofa aka irin farautar nan gagaruma, sai ga Annabi Muhammadu ya koro dabbobinsa a gaba, garke guda.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Na gaba.
La ilaha illallah.
An gane?
Na gaban gaba.
Ya tafi da 15 ya da 35.
Na'am.
An gane ai? Kuma dukkansu ɗaya, ba jinjiri ba
30.
Na'am.
a dabbobin, kuma kiwon rana ɗaya ne.
La ilaha illallah.
A awa ɗayan
La ilaha illallah.
aka tafi aka yi wannan duk abubuwan gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Suka yi barbara a awas, suka girma a awas.
La ilaha illallah. Sai manzon Allah.
Badda annabuwa zai wannan.
Babu wallahi.
Halimatu Sadiya ta to a guji a ta gan shi, ta rungume, sai ta ɗaga nan ɗinsa, wai ta ga an tsarga.
Mm.
Ka gane? Dan ta ga ɗinkin ko kuma ta ga ya cikin yake.
Na'am.
Sai ta ga inda ike haka ike.
Sallallahu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ce ah, aka ce an maka za ce a ba komai sai alhairi.
Ya Rasulullah.
Ta ce a'a, ta ɗauka ta rungumi Abu Kabsha ya karɓe shi, sarkin ya zo ya karɓe shi.
La ilaha illallah.
A'a, to su waye wa'annan suna can da ya ce a'a ai ba za ku gansu ba, ai kawai a tafi gida.
Allah ya ƙara maka annabi Shehu.
Gaji ba a tafi gida alayhi salatu wassalam. Aka tawo, to akwai wani boka yana da aljanu a baya, an gane?
Na'am.
Sai ta ce Abu Kabsha, ba zan je gida ba, gun bokan can zan je ya duba mun yaran nan, kada khannas ƙora na'u ya'yan shaidanu su taɓa yaran nan, in zo Abdulmutallib mai rigima da shi, dan na san taɓa yaran nan a gun mutanen Makka to gaskiya yaƙi ne.
Na'am. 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 La ilaha. Na'am. Na'am. Gaskiya ba ƙarami ba.
Ta je da shi ƙofar gidan bokan, boka da aljanu a gidansa.
Na'am.
Ai yana ana kai annabi sai aljannin rat,
Ƙara lafiya.
kowanne ya kama gabansa, wani ta bayan gida, wani tsakatan ya fita, wani ta saman ɗaki.
Eh.
La ilaha illallah.
Gida na ba aljani fayau. Ya sallama, boka ya fito ce ke me?
Ƙara lafiya.
Ta ce a'a, yaro ne. Ce da Allah ki tafi da shi.
Na'am.
Ya koran mana aljanin ma, wannan maganin aljanin ne.
Na'am. Na Muhammadu.
Shi maganin aljanin ne.
Sallallahu
Wai da kai ta, wai kai ta mun maganin aljanu.
Na'am.
Wallahi bokan ya ce shi wallahi an cuce shi ma. Dan shi an koran mu aljanu. Yace wannan dan naki yana zuwa nan ƙofar duk wani aljani gidan, wani ma ta sama ya fita. Wani katanga ya tsaga ya fita a guje.
Na'am.
Ne kiran ina?
Dawo ba.
Ba za su dawo ba.
Allah ƙara maka annabi Shehu.
Kai bar da manzon Allah zai wannan.
Babu wallahi.
Halimatu Sadiya ta dawo da Annabi alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ta yan fusha'i a kabilar Bani Sa'ad.
Na'am. Ya Rasul.
To, mu koma Maka.
Mun gode.
Mutanen Maka sai suka zo gun Abdul Muttalib.
Na'am.
Muna so mu je mu dubo ɗan gidan Aminatu, ɗan gidan Abdullahi, radiyallahu anhuma, rahmatullahi alaihima.
Na'am.
Ai wa'annan rahama ne.
Amin. Gaskiya ne.
Su suka zo mana da rahama.
Sun zama.
Ba dan su mun samu rahama ba za mu samu rahama ba.
Ina ba za mu samu ba.
Iyaye ne masu girma, masu martaba, masu daraja.
La ilaha illallah.
Na faɗa tun da duniya take ba a taɓa samun mahaifiya ta tsuguna ta haifi ɗa irin Amina ba.
Na'am Shehu. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Babu wallahi.
To ai an haifi annabawa manzanni, annabawa manzanni, iyayen annaba, duk wacce ta haihu a ce me kika haifa, ta ce na haifi annabuwa ne.
Shi kenan.
Amina wa kika haifa, ta ce annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da wa za a haɗa shi?
Ina wallahi.
Babu.
Mun gode.
In uba ne, ba a taɓa samun uba a duniya kamar mahaifin annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ɗan da ka haifa an ce ga Abdullahi na.
Radiyallahu anhu.
Shafi manzan Allah.
Magana ta an gama an gane.
Kai waye ɗan naka? Magana ta ƙare. Kai ba za ma ka iya faɗa ba. An gane ai.
Allah ji kan yaya.
To shi yasa wa'annan iyayen kullum nake yawan faɗa.
Na'am. Na'am.
Masu girma ne.
Gaskiya ne.
Sun hayo mai girma.
Gaskiya ne.
Masu daraja ne.
Manzon Allah.
Sun haifi mai daraja.
Manzon Allah.
Masu albarka ne.
Gaske.
Sun haifi mai albarka.
Manzon Allah.
Amintattu ne.
Gaske.
Sun haifi aminci.
Manzon Allah.
Masu ni'ima ne. Sun haifi ni'ima.
Gaske. Manzon Allah.
Wa'annan rahama ne.
Gaske.
Sun zo da rahama ɗungurungun gata.
Manzon Allah. Sallallahu.
Ba za su so su ba.
Dole.
To shi yasa kullum nace in ba ku san iyayen annabi ba, mu da muka san su,
La ilaha illallah. Allah ya ƙara maka annabi.
mu ƙyale mu faɗa muku su.
Ya Rasulullahi.
To kuma ku san su ba ai.
Allah ƙara maka annabi.
Saboda me? Duk wanda zai kalli iyayen annabin, ai annabin za a kallata tuku.
Gaskiya ne.
Wa suka haifa?
Na'am. Ya Rasulullah.
Kuma Qur'ani me ya ce? Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula.
Na ba su Rasul.
An gane?
Na'am.
Kuma duk ne bayani a gaba.
Na'am. Saka da Gaskiya ne.
Na ɗauko alƙiyama kan ta zo. An gane?
Na'am.
Na faɗi yanda ma annabi ya musu a ran alƙiyama.
Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Mun gode.
To wannan ta sa Sayyidina Abbas da Mugiratu da Maƙamu, wa'annan su ukun suka ce da kakansu Abdulmutallib, muna so mu je mu ziyarci ɗan wajen Abdullahi.
Radiyallahu anhu. Biyu. Uku. Radiyallahu anhu.
Ce kai, amma kun kyauta. Ya ɗauko jubba, ice wannan a kaiwa Abu Kabsha.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ya ɗauko raƙumai guda biyu, doki guda biyu, jakuna ƙosassu guda biyu.
Na'am. Na'am.
Ya ce wannan a kaiwa Halimatu Sadiya.
Radiyallahu ta'ala anha.
Ya ɗauko wata riga ta sufi ta gashi, ya ce yana son rigar sufi, shi kuma wannan an je a sa masa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yi manzan Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To aka to ana tafiya ana tafiya aka zo Banu Sa'ad.
Na'am.
Dama nan ne garin. Ana zuwa, Halimatu Sadiya tana waje, magariba tana yi suna shigowa.
Radiyallahu anhu.
Ce su waye? Su Abbas ne da Mugira. Ce to ku shigo. Daga ina? Ai daga Maka, ai mu yayyan mahaifinsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce haka ne.
Ya Rasulullah.
Yana ina? Ta ce yana ɗaki.
La ilaha illallah.
Sai na Abbas ya fara tafiya.
Na'am.
Da ya je ya buɗe ɗakin Halimatu Sadiya, sai ya ga Annabi Muhammadu ya yi rigingina haka.
Radiyallahu anha. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An gane? Ya ɗaga ƙafafuwansa da hannunsa haka, sai kan ɗakin ya yaye.
La ilaha illallah.
Wannan hadisin na Ashafa ne, ƙali iyal mai Ashafa shi ya rawaito.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Dan ka je ka duba.
Allah ya saka da alkhairi.
An gane ai.
Mun gode.
Yawwa.
Na'am.
Da ya leƙa sai ga wata tun daga sama ta ya sako ɗakin Halimatu Sadiya gun Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zo sai ya rufe ɗakin haka.
La ilaha illallah. Na'am.
Sai shi Abbas Sai ya ga hasken annabi ya zuƙi hasken watan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Watan ya wani dusu-dusu haka, amma gashi wata ne.
Na'am.
Amma ƙyallin annabi ya hana watan hasken da ya kamata a yi hasken.
La ilaha illallah. Kai, manzan Allah.
Ba ya zo gun hasken haske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai magana ta ƙare.
Ta kare.
Shi an ce tauraron taurari, watan watanni, ranar ranaki.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ba za a kai shi ba. An gane?
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala watan nan ya gaida manzon Allah.
Na'am. Sallallahu.
Bayan ya gaida annabi, an gane?
Na'am.
Sai annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai in yi haka da ƙafarsa sai watan yi nan.
La ilaha illallah. Na'am.
In yi nan sai watan yi nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah.
In yi nan sai watan yi nan. In ya tsaya sai watan ya tsaya.
Manzan Allah. Manzan Allah.
An gane?
Na'am.
Idan ya murmushi shi annabi sai watan ya dare, sai ya murmushi irin na annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam. Ya bi.
An gane?
Mm.
To wannan ta sa wata rana bayan annabi ya girma an aiko shi, sai na Abbas yake cewa ai kana yaro mun je gun Halimatu Sadiya, sai yake ba shi wannan labarin.
Na'am. Na'am. Saka da alkhairi. Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ce eh, na kwanta ne sai wani ɗan tsinke a jikin tabarma sai ɗan soke ni, sai zan yi kuka, sai watan yi to daga sama ina ya Muhammadu ya Ahmad, kar kai kuka, idan kai kuka hawayenka ya ɗisa a ƙasa har abadan an yi shuka shuka ba ta isa ta fito da hatsi ba.
Na'am. La ilaha Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Yace sai na zuƙe kukana.
La ilaha
Shi sa ba a taɓa samun annabi Muhammadu ya yi kuka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wa'annan matan takwas da suka shayar da manzon Allah mamansu suka ce ba taɓa jin kukan jinjiri a tare da shi ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Shi baya yi.
Daga nan.
An gane ai.
Na'am.
To ka ji dalili. Wannan sayyidina Abbas shi ke ba da wannan labarin.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Ya ce kuma da ya shiga ɗakin sai ya ga ɗakin kamar an buɗa shi.
Na'am.
Sai ya ga annabin kamar an ƙara shi.
Na'am. La ilaha illallah.
Can sai annabi da annabi miƙe zaune sai watan ya yi wani irin kaɗawa haka.
Na'am.
Yana kaɗa sai ya dare. Assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alaika ya rahmatallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alaika ya kiratullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan annabi sai ya miƙe tsaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana miƙe tsaye sayyidina Abbas sai ya kallace shi. Sai ce ai gunka muka zo.
Na'am.
Ka tsaya ka ji.
Na'am Shehu.
Sai kawai annabi gadan annabi ba zai iya sauka da kansa ba.
Na'am. Ya Rasulullah.
Kawai sai annabi ya zuro kafa haka.
La ilaha illallah.
Sai gadan ya ƙasa.
La ilaha illallah.
Ƙasa ta ɗago sama.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Kawai sai annabi ya taka ta. Sai ya sauka. Sai ce a'a. Sai Abbas ya haka wai ya ga
Kare lafiya.
ya aka yi gadon karewa ye kuma ƙasar ya aka yi ta ɗago.
La ilaha illallah.
Sai ce ya ammi ba sai ka duba ba.
La ilaha illallah.
Ice haka jikina iki.
Gaske.
Tsaya ka gani.
Manzon Allah.
Da annabi ya taɓa gadon kawai sai gadon ya sama har ya fa abba tsawo.
La ilaha illallah.
Annabi da ya shafi ƙasar sai ta kama gwiwar abin sama kuma ga annabin akan ƙasar ga Abbas a ƙasa.
La ilaha illallah.
Da annabi ya haka da hannunsa sai gadon ya ƙasa.
La ilaha illallah.
Ƙasar tana ƙasa gadon yana ƙasa. Ƙasar tana ƙasa gadon yana ƙasa.
La ilaha illallah.
Sai gashi a kai.
La ilaha illallah.
Yana zuro ƙafa sai wannan ƙasar ta yi sama gadon kuma ya ƙasa.
La ilaha illallah.
Sai ce to ice sai na gaya Amina.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha
Eh, wasu ya gaya mahaifiyarsa. Eh, alaihi salatu wassalam.
Ƙara maka annabi.
Kaga mai wannan darajas, mai wannan albarka wacce Allah ya zazzaga masa wannan albarka.
Na'am. Da dukan yaya. Na'am.
Mu ku gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Wallahi kullum ina yawan faɗa.
Na'am.
In ce duk masoyan annabi ‘yan aljanna ne.
Sallallahu alaihi
Ba ku ba azaba Allah.
Gaskiya ne. Mun gode.
Ba ku ba ɓacin rai.
Mun gode.
A kabari ku zauna lafiya.
La ilaha illallah.
A ran alƙiyama ga ku ga annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai.
Na'am.
Ba magana ta ƙare.
Ta ƙare.
Ba wani wallahi azim wanda zai ƙaunaci manzan Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙauna ta haƙiƙa.
Mm.
Ta yaƙini.
Na'am.
Ya shiga wuta babu shi.
Babu wallahi. Mun gode.
Ko laifi kai Allah kallon ka zai kawai. In ya kalli annabin da kai haka.
Ƙara lafiya.
Ya ce to wancan da ka riƙe ba zan bincike ka ba yau.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara maka annabi Shehu.
Sai kawai ka je.
Cikin yaya.
Shi sa kullum muke cewa ka riƙe annabi in ka sake waɗanda suke surutai suke ɗora ka akan abin da ba shi ba sai ka zo ka samu matsala.
Gaskiya ne.
Ya wannan Allah yake yi da shi kai ba za ka yi da shi ba wanda Allah ya sa shi a gaba.
Gaskiya ne.
Allah fa kallon annabi ya ɗau hannunsa na ƙudura ya ɗora a kafaɗar annabi.
Sallallahu La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ice ni Allah bana kuskure na yi ka yanda nake so ka zama haka ka zama.
Zama annabi Muhammadu.
Tabaraka wa ta'ala.
Akwai kamar wannan?
Wallahi babu.
Ai ba ka masa.
Babu.
Yace kuma yanda nake so in sarrafa addini na da kai, haka na sarrafa shi da kai.
La ilaha illallah.
Da kai ne tsarin tafiyas.
Gaske.
Ka ji ba? Duk abun kai iya nan ma ya isa wallahi kwakwalwarka ka buɗe memorin kwakwalwarka in ba annabi cusa mata annabi.
Na'am Shehu. Allah ƙara maka annan Muhammadu.
A to ai wanda Allah yake mai wannan kullum ba sai ka faɗa annabi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kullum duk ɗinka da annabi sai dai ba za ka ibada ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi.
An gane?
Ƙwarai.
Masu cewa ni in na je Maka ba sai na je Madina, ƙarya kake.
Ƙara
Ai a makan annabin yana maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san dalili?
Na'am.
Ai na faɗa.
Na'am. Ya Rasulullah.
In kana tunanin aikin maka farilla ne, ai annabi ne ya tsara yanda za a yi ma aikin.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba shi ya tsara shi ba?
Shi ne wallahi.
In bai tsara ba to me za ka je kai?
Wallahi babu komai.
An gane?
Ba komai.
Inna safa so bakwai ake.
Wal marwata.
Allah kawai sai ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Sai ya ƙyale ku iyana. Ya rasul ya za a sai ya ce ku zo ni zan gaya muku.
Nan Muhammadu sallallahu.
Yayi aka gani aka rubuta.
Na'am. Rasulullah.
An gane ai.
Na'am.
Dawafi Allah ya ce ya dawafi bai ce guda kaza ba. Annabi ce ga tsarin da za a yi. In kun yi wannan kuma ga tsare-tsaren sunnoninsa da za a yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka sauke farilla ga kuma yadda za ka yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Addu'ar da za ka yi in ka je aikin maka, Allah annabi ne ya gaya ma.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Duk wani waje da za ka je waje kaza annabi ne ke cewa a je waje kaza.
Na'am.
Waje kaza za a je, a je waje kaza. To kai wanne ya tsara ma wannan Allah gafarta mala. Yaya?
Gaskiya ne.
Haka ya tsarin zakka.
Hmm.
Zakka wannan guda uku ce, zakkar noma, dabbobi, kuɗi.
Na'am ya rasu.
Kawai da an gaya ma a tu zakka shikenan.
Kenan ba. Gaskiya ne.
Sai annabi ce ma to dabbobi guda kaza kaza za ka fitas.
Gaskiya ne.
Kuɗi sun kai kaza kaza za ka fitas.
Gaskiya ne.
Noma an ka girbe a wajen in kai dami kaza kaza za ka fitar.
Allah ya saka da alkhairi.
In bai faɗa ba na rantse da Allah duk Qur'ani ba wannan karatun.
Babu wallahi.
To a gunwa ka ji?
Annabi Muhammadu.
Wace ƙwaƙwalwa ce da kai?
Sallallahu.
Allah ya ƙara maka
To haka ne ai.
Gaskiya ne wallahi.
Duk abin da za ka yi shi zai ce ai kaza.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Sallah ku ne malaman Islamiyya.
Hmm. Allah ƙara lafiya.
Ba farillai 15 ba ne?
Na'am.
To ba su a Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Annabi ne ya zauna ya faɗe su.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai.
Na'am.
Kuma kamar inda na faɗa, sujada ba ana yin ta ba?
Na'am. Ana yi.
Allah sai ya ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna.
Yau ta abu.
Haka Allah ya ce muku. Amma sai annabi to ku tsaya ku ga yadda ake sujada ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Allah faɗa ya ice ku yi sujada iya nan.
Na'am.
Annabi yayi ida i koma ya ce haka ake so ai.
Manzan Allah.
A Ƙur'anin ba wannan.
Sallallahu alaihi
Amma annabi shi ya ce ga yanda za a yi.
wasallam. Allah ya saka da alkhairi.
A'a, ana gabata malam.
Gaske.
Zaman tahiya guda biyun nan ɗaya Allah ya faɗa.
Na'am. Na'am. Haba.
Annabi ce a'a akwai sallah za mu yi zama biyu.
La ilaha illallah.
Wata kuma ɗaya za a yi.
La ilaha illallah.
Fa iza faragata wa ila rabbika shine dalilin zaman tahiya a Qur'ani.
Fansab. Fargab. Ƙara maka lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Shi kadai aka samu wannan shine dalilin zaman tahiya a cikin Alƙur'ani.
Allah ya saka maka alkhairi.
Fa iza faragata in ka haɗa sallar ka fansab ka zauna a nan.
La ilaha illallah.
Wa ila rabbika fargab kai kwaɗayi zuwa ga Ubangiji. Aka ce ma a'a wannan zaman ma na bayan sallah ne ka zauna kai addu'a.
La ilaha illallah. Mun gode.
Zaman tahiyar annabi ne ino na yanda za a yi wa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haka ake ho?
Na'am.
To ba shi a Qur'ani.
Na'am.
Annabi ne ce in ka ga dama ka yaka kudurce Allah ɗaya ne.
Na'am.
In ka yaka kuma bulala shaidan.
Allah ƙara lafiya.
To ka gani Allah gafarta mala.
Ɗan yaya.
To saboda Allah wanda zai tsara ma addini ba da shi za ka yi ba?
Gaske.
Ba a yin subhana rabbiyal a'la.
Na'am shi wani.
To ba a Qur'ani take ba, annabi ne ce ka faɗa.
Sallallahu alaihi
Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ba ta Qur'ani, annabi ne ce ka faɗa.
wasallam.
A'a, ya haka? Ya wannan yake tsara ma addini ka rinka ganin ba zai ma komai ba.
La ilaha.
Yanzu wannan ba komai yake ma ba?
Gaskiya komai sosai ma.
Ba taimakon ka yi ba? In bai ma wannan taimakon ba ka isa ka yi?
Wallahi ba za ka gaskiya ne ba za a yi wallahi.
A'a, ni mamaki nake yi. Duk abin da ka san za ka faɗa, hatta addu'a a sujada ba a yi, to annabi ne ya faɗa.
Ana yi. Gaskiya ne.
Subhanallahi, subhanallahi 33 ba ƙur'ani ne ya gaya ma ba, kuma duk karatun ka sai kai wannan abu, kuma annabi ne ya gaya ma, kuma sai ka yi alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33.
Gaskiya ne. Gaskiya. Sallallahu. Dole. Mm. 33. Mm.
Haka ne? Ka cike da la ilaha illallah
Gaskiya ne. Muhammadu Rasulullah.
na cikon huɗu ya zama 100.
Mm.
Wa ya gaya ma? Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Ba ƙur'anin ne ya gaya ma ba, annabin ne ya tsara maka.
Gaskiya ne.
An gane? Sallama da ake yi a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba Qur'ani ne ce ka ce assalamu alaikum ba shi ba ne.
Gaskiya ne wallahi.
Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba za ka yi ba kai sallaka ta yi sungul kai kallo, sai a ce sallaka ta ɓaci.
La ilaha illallah. Gaskiya ne shi.
Isa ƴan uwa, wannan annabin da kaji ina ce ma shine mai tsarawa, ai shine mai tsara.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi ne mai tsara.
A Qur'ani tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahul azim ba inda Allah ya ce ai azumi 30 ko ba ɗaya, babu.
Babu wallahi.
Annabi Muhammadu shi ya faɗe shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Faman shahida minkum shara, iyanan Allah ya baku.
Wal yasumu. Gaskiya ne.
Malam ya gafarta malam, ka ce wai wani wasa ai annabi na taɓa wani karatu.
Na shi.
Wani yaro yi min waya, na ji na taɓa gaya muku.
Na shi.
Wai sai ce da ni wai ina wai ai da na ce assalamu alaika a mi'raji da aka yi. Ai assalamu alaika a nahawu wai ga ka gashi. Ai sai dai a ce assalamu alaihi. Na ce to tsaya kakka kashe wayarka.
Allah saka
Na ce to Allah za ka yi gyaran.
Na'am, gaskiya ne.
Ni ba ni na faɗa ba.
Wallahi kuwa.
Allah ne ya faɗa. Kuma ce na ce kuma kai annabi a nesa kake ɗaukarsa.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Ai ni in na zauna gashi. To shi a nesa yake ganin sa.
Sallallahu
To ya Allah ya faɗa abu canja Allah za ka yi.
Wane mutum?
Dan ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u, hadisin Buhari da Muslim.
Na'am.
Na rantse da Allah a yanzu in ka ce assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah, sai Allah ya taso shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kalli mutanen duniya.
La ilaha illallah.
Ce kalluwa ne ya gaida kai mayan masa.
Manzon Allah. Manzon Allah.
Shi ne wane, sai annabi ce da mala'iku ku rubuta sunansa dan alkiyama a kan shi.
Annabi Muhammadu.
Ha'a, ana gafarta malam, ba za ka riƙe wannan ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk malaman nan suna karanta Buhari da Muslim, sai ai so nake su ringa ɗauko irin wannan gwalagwalan su ne mana bayani.
Gaskiya.
Ba kawai a ringa ɗauko wasu abubuwa ba na can ana wannan mu san ba shi muke so a yi mana bayani a kansa.
Allah ya ƙara maka annabi.
An ba wannan muke so ba.
Gaskiya ne.
Wannan muke so gaya mana, muna so gaya mana annabi da martabarsa darajarsa don mu samu tsarkin zuciya.
Kwarai da gaske.
Eh, kuma Allah fa kallon annabi ya ce la'amurka, na rantse da rayuwarka.
Na'am. La ilaha illallah.
To rayuwar annabi inda akwai kuskure Allah zai rantse da ita.
Ina.
To kalli rayuwarsa gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah kalli. Allah ce innahum lafi sakaratim ya amahun. Ice na rantse da rayuwarka. An gane? Suna cikin wato maye. Ba san ka ba. Ya amahuna suna ɗimuwa suna magagi sun rasa maya kake. To annaba sun kasa gane annabi.
Ba za su gane.
Manzanni sun kasa gane shi.
Ba za su gane ba.
Mala'iku sun kasa gane shi.
Ba za su gane ba.
Manzannin mala'iku sun kasa.
Ba za su
To mu ya za mu iya?
Na.
Shi sa wanda ba san annabi sai su yi ta maga-maga su ma, su yi ta yi amahuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su yi ta buge-bugen sun kasa. To ai sanin nasa ne ba zai yiwu ba.
Zai yiwu ba.
Wannan isan shi Allahunsa.
Gaskiya ne.
Shi kenan an gane ai. Sayyidina Abbas an gane suna tattauna shi da Annabi Muhammad a ɗakin Halimatu Sadiya.
Na ce. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu giyatu sai leko.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Sai ce ah, amma ya yi saurin girma. To an ɗauke ka zai yi annabi irin ɗaukar nan.
La ilaha illallah.
Wan mahaifin annabi ne. Da ya haka zai ɗauke sai ya ji dutsen Uhudu ma annabi ya fi shi nauyi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ji nauyin annabi ya kai ce ɗaga da kyau, i haka ya ce kai. Ce kai nauyi da yawa. Wallahi billahi al'azimu kasa ɗauka sai.
Sallallahu alaihi
Yayi yayi ba ya kasa ɗauka. Sai Abbas ya ce ya aka yi ne, sai ya ce wallahi da ya yi kiɗan kuwa, sai ya ce a haka za ka yi fa. Haka za ka yi fa. Wai haka zai.
Na Muhammadu.
La ilaha illallah.
Manzon Allah.
Wallahi sai Abu ya ce haka za ka irin ɗauke shi ɗin nan ba sai ji hannunsa ma nan da nan ya kage.
La ilaha illallah.
Shi sai na Abbas. Haka ɗin da ya haka ɗin nan da ya riƙe annabi nan. Wallahi malam sai ji nan da nan ɗinsa gaba ɗaya kamar an zare lakas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai wallahi azim ka ji na rantse ma sai da annabi Muhammadu ya ɗauki ruwa ya kuskura bakinsa ya ce Abbas ka hannunka.
Na Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
I ba shi izuba ma ya ce mutsuka dan tsanka yana sannan ji sawai.
La ilaha
To tun daga nan ba a kuma gangancin a zuwa ɗauki annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin ka ne? Sa shi annabi daban yake.
Gaske.
Shi sa kaga su da suka yi zamani da su nake faɗa a baya. Su suka ga annabi, suka ga girmansa, suka ga martabarsa, suka ga irin abubuwan da ya faru a kansa. Shi sa kowa sai ija da baya ba sai maganganci ba ai ba hawan kawara shi kada ya kwasa yanzu Allah zai diran maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai. To shine sai annabi ya fito.
Sallallahu.
Sai ku ji wata karama la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sayyidina Abbas Da suka gama shi da su Mugiratu za su tafi.
Na'am.
Ce to wannan raƙumi ne, wannan kaza ne, dude. Abdulmutalib ya ce a kame ki Halimatu, wannan riga gashi ce, ya ce a sa masa. Sai ta ce to waye zai sa masa? Suka ce ha, ai ke za ki iya sa masa. To ai sun daddara su, ka gane ai sa sake yi.
Na.
Sai ta ɗauko rigas, sai Shema'u, an gane Shema'u?
Na Shehu.
Ya uwarsa ce.
‘Yan uwa ma.
Sai ta ɗauki rigar, sai ta ce wannan ba za ta yi mata daidai ba, ai ta ɗage kun ganta ba ta gashi ce. Sai Halimatu ta ce kun ga kawo sa, ta bashi. Ai annabi da ya sa rigas, la ilaha illallah, ya karama ce riga ko ina ta sai buɗe.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah.
Ta tafi zarar ƙasa, sai annabi haka sai ta tsaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta yi cap inda ake so.
La ilaha illallah.
Sai shi ma ta ce Halima wallahi ƙara ta yi da kansa.
La ilaha illallah. San Allah.
Eh, to haka annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga a nan da aka zo za a tafi za a rako su, sai Allah iwo annabi wata irin karamar da za a je maka a yaɗa ta. Ka san abin da ya faru?
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam, dama akwai wani ruwa a ƙofar gidan Halimatu Sadiya.
Na'am.
Irin yan kwakwa ɗin nan suna wanka a ciki, da yake a lokacin ba agwagwa ba ce wannan, kwakwa ɗin ce.
Ƙara lafiya.
Ya ita kwakwa ita ce ta da, wannan ita ta kamar yanzu ce ai.
Na'am Shehu. Na'am.
An gane? Sai annabi alaihi sai ya ɗauko turmi. Turmi! Ka san dai turmi na daka?
Na'am Shehu.
Irin kurumban turmin nan, wato kamar a tsaga shi biyu, a jefar da rabin a rinka zama kai.
Na'am Shehu.
Sai annabi ya ɗauko shi. Sai ce an mai tafiya za ku yi, ce in ka je ka ce ina gaida baba Amina.
Radiyallahu anha.
Ya ce kuma dama ko yanzu na haka da idona ina ganin ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah tsaya ka ji wata karama ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan turmin ya ɗauko sai ya ɗora shi akan wannan ɗan ruwan.
Na'am.
Sai ce Amina Abbas hau kan wannan. Sai ce ba zai nutse ba.
La ilaha
Sai ce ba zai nutse ba. Sai annabi ya jawo shi da hannu sai ce hau. Halima ta ce hau. Ko ɗauka ma fi ni sanin sa.
Sarkin karama.
Ya hau sai ga ya ɗan daɗa faɗi ya daɗa girma. Mugira ta hau. Suka hau su su ukun. Annabi da ya riƙe wajen da ya tumbuɗa su haka.
Na'am. Sallallahu Na'am.
Iya nan ne fagun. Halima ta ce wallahi ido na sai ban gansu ba.
La ilaha illallah. Manzon Allah.
Ba su.
Manzon Allah.
Ba a yi minti ɗaya ba sai ga su a Maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne fa da ya tashi sai ya je gun sai da Amina shi Abbas.
Na'am.
Kira ina ai na je gun kai wannan ba ke kin samu albarka fa. To ka ji fa su kansu sun san me albarka ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kin samu albarka, kin samu daraja.
Sallallahu.
Yo mu da ya koro mu ta ruwa.
Allah ya ƙara maka annabi.
Yana tunkuɗo mu sai muka gan mu a wajen dutsen sa ba.
Annabi Muhammad.
Muka gangaro muka kalli baya, tafiyar nan an ƙare ta. Kai duk wanne ya riki ɗanki ba zai wahala ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Duk wanne ya riki wannan ɗan naki zai samu albarka.
Gaskiya ne.
Sai ta ce na'am, sai ta juya baya. Sai ce sa'an mai Abbas sun zo, ta ce kun ji magana sama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai yanzu mai wannan dan Allah dan annabi ka haɗa shi da wani. To annabi Muhammadu kenan. Na rantse da Allah mahaifiyarsa yi kira ce sun zo, ta ce ai sun zo ga su.
Sallallahu alaihi
Ku zo ku ji maganarsa. Abbas ya kasa kunne iji maganarsa. Sai ce mun zo dan albarka.
wasallam.
Eh, to Allah gafarta malam, annabi Muhammadu za a kamo shi. To yasa kullun ka ji shi Allah ina mata goma shi, Allah ina zazzaga mu albarka, Allah ina ba shi daraja. Shi isa tilar dole mai wannan matsayin mu godiyar da muke Allah da muka zamo al'ummarsa.
Alhamdulillah.
Kuma Allah ya zaɓe muna son sa.
Annabi Muhammad.
To kaga wannan ba ƙaramar daraja Allah ya mana ba. Za ga wani ya buɗe Ƙur'anin fa gashi, amma bai san komai a Ƙur'anin ba.
La ilaha
Ya yi Ƙur'ani kowace sura, kowace sura ta Ƙur'ani na ga inda annabi yake a cikinta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi al'azim ba wata sura Ƙur'ani wacce ba manzan Allah.
Sallallahu Babu.
Babu ita. Na taɓa faɗa wani ce da ni ƙul huwallahu, na ce a.
Allah ƙara lafiya.
Na ce to ƙul huwallahu da ta sauka Allah sai ya ce ƙul ga ya musu ya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Kenan.
Ta ƙare.
Sai ya ƙare.
Shi ne zai magana ko kai za ka yi?
A ina wane mutum?
To, na ce ai ganowar daban ce ai. Ganowar daban ce.
Gaskiya ne.
In bai magana ba ai kullun ta annabin ce. Faɗa musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan sai aka faɗi siffar. To haka Allah yake ai. Shi ya zaɓe shi. Kuma duk waɗanda za ga suna cewa annabi kaza annabi kaza ko ana zurfa, me aka yi na zurfafa?
Ni ban ga fa komai da aka yi ba.
Wallahi.
In ma zurfafa ce, ka san wanne zurfafa? Allah ne.
Ƙara lafiya.
Ba shi zurfafa ba? Shi ya gaya mana shi, ya sada mu da shi, yake faɗarsa a Ƙur'ani. An gane?
Na'am.
Za mu zo gun dawowar manzon Allah daga gun Halimatu Sadiya. A nan wa duha wallaili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman wa jaraka ballan. To a nan gun zan yi bayani.
Allah ya lafiya.
Za ka ji dalilin wannan kalmar wa jaraka ballan fada. Yasa kullum nace in za ka yi tafsiri ka daina cewa aban baki in ba da fasara, kuskure za ka yi.
La ilaha illallah. Gaskiya. Na'am Shehu. Ka ƙara.
Dan wasu kaga irin wannan gun barna suke.
Gaskiya ne.
Wajaraka ballan fada, to za ka ji dalilin magun akan annabi ne, amma za ka ji me dalili,
Mun gode Shehu.
sai ka gano ma ashe waccan kai da kake tunanin ba haka ba ne. Kamar yadda su Yahuza suka ce inna abana lafi dalalin mubin, annabi ya kobatacce ne? Inna abana lafi dalalin mubin, baban mu yana kan hanyar nan da daddiya a fili, mun gane shi ya fi son Yusuf akan mu.
Na'am.
Shi ne fasara fa.
Na'am Shehu.
To amma in ka zo bambaki ba ka fasara zai ce baban mu ya batacce, annabin Allah mursali,
Na. Billah.
ai shi ba duk annaba ba batacce.
Babu.
Shi sa to ka bi asbabun nuzul, dalilin saukar ai, sai ka gano me yasa aka yi wannan, sai ka ji dalilin wannan. In ma faɗar za ka yi sai ka ji daɗin faɗa. To yasa kullum muke cewa da mutane idan sun zo irin wannan wajen su tsaya su tantance, kar ka je garin fassara ka samu matsala, ka hallaka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne Shehu.
Dan ku hallaka ake, dan wallahi na san mutanen da suka hallaka akan nan suna da yawa.
Gaskiya Shehu.
Allah ka tsare mu.
Amin.
An gane ai.
Na'am Shehu.
To saboda haka annabi alaihi salatu wassalam yana da wata irin albarka.
Allah ya ƙara maka annabi.
An gane?
Na'am Shehu.
Ba ko ta kissa
Na'am Shehu. Allah ya ƙara maka annabi Shehu.
yar gajeriya ce.
Na'am.
Wata rana, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, annabi yana Maka a lokacin, sai ga Aba Jahal ibn Hisham da Utubatu ɗan Rabi'atu da Umayyatu ɗan Halfin da Walid Ibn Mughira, su huɗu kenan, suka ji wani guwa suka tsaya, sai suke tattauna a tsakaninsu.
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu. Na'am Shehu.
Sai shi Walid ɗan Mugira sai ke cewa ai ba wanda ya rikita Maka kamar ɗan gidan Abdullahi, shi ya rikita ta, igigita ta, i hautsuna ta, muna zaman mu da allolinmu haka kawai. Ya zo ya ce Lata ba Allah ba ce, Uzza ba Allah ba ce, Hubal ma ba Allah ba ne, haka kawai. Ya sa ma in mun je yanzu iskan ma da suke buso mana sun daina buso mana. Ka san da an je gun iska, ka san Lata aljana ce, gunkin ne sai aljana ta shiga.
Na'am Shehu.
Uzza aljana ce, za mu zo Fatahul makata.
Na'am Shehu.
Da annabi ya tura Umar aje a tumɓuke Uzza, da ije idoke ta sai ya dawo ya ce ya Rasulullah an kashe ta, ya ce me ka gani ya fito? Ya ce tana ciki.
Na'am Shehu.
Ba ga komai ba, ce tana ciki, wannan gurbin a nan Uzzar take. To magana doguwa ce, ba ita zan yi ba.
Allah ida nufi. Amin dan manzo Allah.
Annabi ya gigita allolinmu, ya yi kaza ya yi kaza, in ji su Aba Jahal. Kawai sai ga annabi ya to.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Aba Jahal ce abin da za mu, kun gane ko? To komai za a yi, ba dai gidan Hashim ba ne, a yi rigimar da su mana. Mi abin da za mu. Sai aka ce me kake so kai? Sai ce ai kawai duwatsu za mu ɗauka mu ɓuya a bayan dutsen nan mu ta jifansa. Sai Walid ibn Mughira ya ce mun ji tsoro ma kenan, ai ba ɓuya za mu ba, igiya za mu ɗauka mu saƙala masa mu kewaya da shi Maka, in an mana magana mu ce dan me izagi allolinmu.
Wane mutum?
To tsaya ka ji, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sai aka ɗauko igiyas, sai ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walid ibn Mughira sai ya karɓi wannan igiya. Da ya zo kusa da annabi sai ya rinka tsama haka zai sakala annabi. Allah ce Jibril je ka.
Sarkin aiki.
Yana zuwa suna rato igiyas, Jibrilu sai janye annabi, sai aka sa musu wani zaki ya fi giwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bebe buɗe fuka-fukan nan nasa, haba mala, idan na su fa a guje, wannan inan, wannan inan, wannan icen, wannan Abu Jahal tsohuwar rijiya ya faɗa.
La ilaha illallah. Allah ya kara maka annabi Shehu. Allah ƙara maka annabi yau.
Wallahi tsohuwar rijiya ta bayan, akwai rijiya tsohuwa a bayan gidansa nan ya faɗa. Ka san ko bala'i ya kai bala'i, bala'in da ya sa ka faɗa rijiya yaya.
Ramin mugunta.
Ga annaba tsaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kawai a tsaye yake sai ga Jibrilu. Allah ne ya ce a zo a yi a ɗanyi musu.
La ilaha illallah.
Eh, a ɗan firgita su.
Gode, mun gode Shehu. Yaya.
Lokacin su bai ba na kashewa. Da a nan za a kashe masu. Kai za ka kashe su da kanka.
Gaske.
Sai an fito filin fafatawa.
La ilaha illallah.
Ka ji ba shi sa aka ƙyale su a yi rigima a gaba. Shi sa shi Abajal bai dogon kwana ba. A yaƙin Badar ba aka kashe shi.
Gaske.
Kaga shi bai daɗe ba. An gane ai. To shine fa annabi da gida suka je fa aka taro aka cika, sai ake cewa ai zaki ma yake zama, ai mutumin zaki yake zama. Kai ka taɓa ji mutum ya zama zaki? To ba zaki ya zama ba, tsarin Allah ne ya zo masa, saboda Allah bai yarda a taɓa annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi
To ka ji dalili. Shi yasa Allah subhanahu wataala shi yake kishin annabi. Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Na faɗa duk rintsi, duk rikicewa, duk taɓarɓarewa. Allah ka bar mu da annabi. Mun ka bar mu da annabi ba taɓarɓarewa, ba rintsin, ba rikicin.
Dan.
Komai ya mana daidai. An gane ai. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Dukkan abin da sa mai tuntuɓe akan hula annabi, Allah kakka ba mu iko.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara mana ganin daraja da girma wanda ka bai manzan Allah.
Sallallahu alaihi Amin.
Alayhi salatu wassalam. Mai salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Allah ƙara sutura.
Amin.
Allah ya ji kan yaya.
Allah dan tausayin Annabi Muhammad.
Allah maimaita Madina.
Allah ka ji kan yayin tausayin Annabi Muhammad.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Alhamdulillah.
Allah ƙara lafiya.
Amin.
Allah maimaita Madina. Allah ya ji kan yaya.
Amin.
Labbaika wasu alaika. Jagora na masoya manzan Allah. Ba Alakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Amurka ba, duk duniya annabi ne ya naɗa a jara kai an jara ikon Allah.
A rijiyar lemo ba, na Shehu. Gaske? Duk duniya. Bare da gaske.
Allah gabanka Allah bayanka, amma ka sai ta Allah ta yi.
Allah Allah ya ji kan yaya don mutuncin Annabi Muhammadu.
Allah ƙara lafiya. Maimaita Madina. Allah ƙara lafiya.